Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin namu za mu ainihin saurari, za mu ƙara saurara da kuma kallon bayanin da Mai Martaba Sunusi Lamido Sunusi na biyu yayi dangane da halin da ainihin Najeriya take ciki, musamman ma batu da ya shafi Central Bank. Kusan sati 4 na yi maganganu da ya shafi abin da Mai Martaba ya faɗa. Kwatsam cikin satin nan sai gashi ya yi wani bidiyo da yake mara ma abubuwan da nake faɗa baya. Hange ne da al'umma suke yi, manazarta masu bincike akan yaya ake ganin ci gaba na duniya gaba ɗaya. Ba zan ja mu da tsawo ba. Na tabbata wasunku sun saurari wannan. To amma wani lokaci nakan ce, wani lokaci idan bidiyo ya zo mukan saurare shi ne mu wuce. In ba irin wannan time ɗin ba da aka sake repeating ɗin shi domin jawo hankalin mutane. Dole yana so a saurari bayanin da ya yi a lokacin da yake gabatar da ainihin karatunsa. Kafin ainihin ya shiga karatun, ya jawo hankalin mutane akan batu na Central Bank da kuma batu na 'yan siyasa da kuma batu na ainihin naira, wannan takardar kuɗi. Bari mu saurari Mai Martaba mu ji me zai ce.
Ci gaba da karatun Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Kafin mu yi karatun yau, ana ta kira na, ana tambaya ta tun da aka yi zancen ajami akan takardu. Mutane suna so su san menene ra'ayina akan wannan sabon tsari da Central Bank suka fitar a Nigeria, wanda ya takaita kuɗin da mutane za su ɗauka, wato tsaba, a kowane mako. To, na farko shimfiɗa, idan za a tuna, wannan tsari ba sabon tsari ba ne. Tun shekara ta 2012 ina governor Central Bank mu muka fara wannan. A lokacin muka ce muna son abin da ake cewa cashless Nigeria. Muka fara da Lagos, daga baya aka ƙara ya tafi jiha guda biyar, aka hada da Abuja. Kuma a lokacin bayanin da muka yi shine duniya tana canzawa, yawo da tsabar kuɗi na takarda an canza. Muna son tsarin hada-hada ta kuɗi na Najeriya ya zama abu mai sauƙi ga al'umma kuma a rage tsada. A lokacin da muka fara, aka fara, mutane suka yi ta hayaniya, na tuna, suka ce ba sa so. Daga baya duk an ga amfaninsu. Ko lokacin corona na mutane suna zaune a cikin gida, an rufe bankuna, mutum zai je ATM ya ɗauki kuɗinsa, mutum zai je kasuwa, zai je restaurant, zai je ko ina a duniya da kati ya biya. Aka zo ga waya nan USSD, babu internet, mutum zai amfani da ita. Saboda haka wannan tsari ne wanda an yi shekara 10 ana yi kuma ana ci gaba ne. Kuma ƙasa ta kai inda muna da agents, muna da hanyoyi da yawa na mu'amala da kuɗi, ba sai tsabar kuɗi ba, cash, a dinga ɗaukar naira miliyan 1, naira 500,000 ana yawo da su. To, shawara ta biyu da zan gaya wa mutane shine a yi hankali da maganganu na 'yan siyasa. 'Yan siyasa su suka fi kowa wato cutuwa ga wannan abun, ba talakawa ba ne za su sha wahala. Saboda 'yan siyasa su ne idan an zo zaɓe, mutane sun yi shekara 4 suna kwasar dukiyar al'umma, sun bar mutane cikin wahala da yunwa, za su fito da waɗannan kuɗaɗen a sayi ƙuri'u, a biya 'yan sanda, a biya SSS, a biya 'yan INEC, a biya 'yan daba, a sai musu ƙwaya, a sai musu makamai, a zo a hana mutane zaɓe. Waɗanda za su yi a biya su, idan ma sun yi zaɓen bai daidai ba a murɗe, a samu mutanen INEC da 'yan sanda a murɗe, a je a biya alƙalai. To, wannan tsarin na Central Bank shine zai fara rage wato wannan barnar. In ma kana son ka ba wa ɗan sanda kuɗi ko ɗan SSS kuɗi ko ɗan INEC kuɗi ko.
Ko alkali kuɗi, ka ba shi ta banki inda za a ga cewa ka sa kuɗin a cikin account ɗinsa. Saboda haka akan tsarinmu ma na dimokuraɗiyya na al'umma su zaɓi wanda suke so, ba wanda ya fi ƙarfin 'yan daba ko ya fito da kuɗi yana kashewa ba. Wannan tsari ne wanda ya kamata jama'a su yi maraba da shi, su yi murna da shi, saboda mun fito daga wani tarihi wanda wanda ya fi tara kuɗi a gwamnati shi yake da halin da zai murɗe zaɓe ya ƙara shekara 4. Yanzu kuwa ko mutum ya tara kuɗinsa, sai dai ya je ya ajiye su, ba zai iya fitar da su ba, an canza kuɗi. Idan kuma yana so ya amfani da su, sai ya fitar da su ta hanyar banki yadda kowa zai ga inda kuɗin nan yake fita. Saboda haka jama'a, kada a yi garajen wato fadawa wannan tarkon. Zancen wahala talakawa, shekara 8 ana cikin wahala, ba su taɓa magana akan wannan ba. Saboda haka a ƙyale su su yi zaɓen nan yadda ya kamata a yi zaɓe, ya zama al'umma sun zaɓi wanda suke so, ba wanda ya kwashe musu kuɗi ba. Mutum ya shekara 4 yana sai da filayen ku, yana sai da masallatan ku, yana sai da makabartun ku, yana sai da ganuwar ku, yana sai da asibitocin ku, ya tara kuɗi, ya zo kuma ya sayi zaɓe da shi. Saboda haka muna kira ga al'umma. Ni dai wannan abu abu ne wanda ni na fara shi, kuma na san abin da fara, kuma mun ga amfaninsa da muka fara, kuma mun gode da muka ga an ci gaba da shi. Abu ne wanda ya kamata a goyi bayansa. Wannan shine ra'ayina ga masu tambaya, su ji ra'ayina akai.
Alhamdulillahi, mai martaba Sunusi Lamido Sunusi na biyu ya yi bayani gamsashe, kuma za ku yadda da abin da nake cewa kusan in ce ya taka tudu biyu zuwa uku. Na farko, mai ilimi ne na addini, mai ilimi ne na boko, sannan kuma mai ilimi ne na sanin ainihin economics, tattalin arzikin ƙasa da kuma harka ta kuɗi. Sannan na huɗu kuma mai sarauta ne. So kun ga yana da tudu huɗu da ya kamata mu kalle shi a cikin wannan bayani da ya yi. Na sha gaya mana cewa takardun naira zai ɓace. Abin da yasa nake yawan ambata naira, saboda ni a Najeriya nake, mun fi sanin naira. To sai dai kuma waɗansu suka yi min tambayoyi ma waɗanda suke ƙasashe wanda suke kallo na, suka ce to mu kuma fa kuma har da naku takardun kuɗin zai ɓace. Ba don kuma saboda zamani ya riga ya kawo sababbin abubuwa. Na sha ba da misalai kamar yadda shi mai martaba ya ba da. Kuɗaɗen nan da kuke gani, an gano suna da illoli a hannayenmu. Ɗau misali, kai da kake hawa keke napep ko kuma mai mashin, idan ka ciro kuɗi ka bashi, kuɗin da zaka ciro zaka gan shi ka ciro shi ko daga wallet ko a lalitan ko a kaza, zaka ga ka ciro kuɗin ka ninkakke ko kuma ninkakku. In ka bashi zai baka canji, kuɗin da zai ciro haka zaka gansu ya ciro su dunkulallu, sun yi na wari, sun yi datti. Haka mai manja a kasuwa an ka tafi, haka kaza kaza da makamantansu. To wayannan abubuwa a duniyance, a zamanance, a yanzu an gano suna da illoli kuma suna taimaka mana gurin cutuka da muke ainihin samu yanzu. Ko a wannan kaɗai aka baka aka ce ya kamata yanzu a daina amfani da wani abubuwan, zaka ce ya kamata. Balantana kuma yadda abubuwa suka gurɓata, suka lalace. 'Yan siyasa suna amfani da wannan abubuwa domin gurin ainihin jawo hankalin mutane da kuma tursasa su dole sai sun zaɓe su. Mai martaba ya yi wannan bayanin. To amma idan yau aka ce zamani ya kawo da daidai gwargwado abin da zaka ci da safe da rana da dare, zaka iya biya ma yaranka kuɗin makaranta, zaka iya, zaka iya, zaka iya. Me kuma wani menene kuma wani zai zo ya gaya maka har zai yi convincing ɗinka ka zaɓe shi bayan ka riga ka san tarihin shi? Duk waɗannan mutane ba za a ambaci suna ba da suka fito suna neman kujerun takarkarin kujerun presidential na shugabancin ƙasar nan, kowanne a cikinsu ba wanda ba shi da history. Kuna gani a social media za a yanko wayansu irin videos ko hotuna ko maganganu da suka yi a da, kuma su ne suka fito suka ce suna so za su jagoranci wannan ƙasar. So kamar yadda mai martaba ya ba da shawara, kamata ya yi talaka ya yi karatun ta natsu. Yaushe kan talaka zai waye? Muna fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels mu na YouTube, ana sharing kuma ana commenting. Insha Allah rabbi za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu ga mai martaba, mu hira da shi, mu ƙara faɗaɗa wannan abu. Duk da ganin shi na da ɗan wahala, amma dai inda yana ƙasar nan, insha Allah za mu yi ƙoƙari Salinga TV mu ziyarce shi, mu ƙara faɗaɗa wancan bayani da ya yi, in Allah ya so ya yarda, domin kan talakan Najeriya da kuma na sauran mutanen Afirka kansu ya waye. Mun gode.